بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير الله أبتغي حكما، أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون، والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق، والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، لا مبدل لكلماته، لا مبدل لكلماته، وهو السميع العليم. Allah ya amsa mana. Allah ya ji malam. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه من اهتدى بهديه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. سبحانه. قال تعالى: أفغير الله أبتغي حكما. Kafin haɗuwa cikin shashi daga hukunce-hukunce akwai saɓani daga ainihin ƙwara. Wadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala afa ghaira tarqiq qara wajen Imam Warsh, afa ghaira tarqiq wajen Imam Hafs. غير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم لبدل وجمع الإمام ورش، آتيناهم باب الإمام حفص كتاب يعلمون أنه منزل، منزل الإمام ورش. Haka yake biyawa. Al-Imam Hafs yana biyawa munazzal. Malam Hafs haka yake biya shi da Malam Ibn Amir Shami, su biyu da shi da Malam Hafsu haka suke biya munazzalu. Waɗanda ba ambata Malam Nafi Madina ciki suna biyawa munzalu, munzalu min rabbika, kamar da aka ce min rabbika bil haqq wa tam fala takunanna min al mumtarin wa tammat kalimatu rabbika. Akwai masu biya kalimatu rabbika, akwai masu biya kalimatu rabbika. Daga cikin masu biya kalimatu rabbika Malam Asim Kufi na ciki, haka na Hamzatul Kufi na ciki, haka na Ali Kisa'i na ciki, haka na Yaqub al-Basri na ciki, haka na Khalaf al-Ashir na ciki. Nan da ba ambata wa kuma Malam Nafi Madina ciki suna biyawa wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Allah mana muwafaqa. Saboda haka haka suke karanta la mubaddila li kalimati wa huwa as-sami'ul alim. Wa in tuti akthara, tuti akthara. Na to bisa hukuncin ma nake duba ban gina ji sabi a tuti aksara ba. Na aka tsaya ko sami'ul alim ko to Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce aka bayar Allah abtagi haka. Yanzu yadda shin cikin abin da su suka nema Kamar da aka ce yana cikin sababin saukar aya ko sun nemi a ne a samu musu wani kamar ƙafiya alƙali wanda idan annabi ya faɗa zai shi kuma ya ce eh haka ne haka. Wata mai na gaskata lamarin manzon Allah sallallahu alaihi. Kaji a haƙƙin as-sadiqul amin sun san shi a baya da al-amin ya zo da zance, amma a ce a nemi wani hakaman bai nan a ga haka bai taso ba. Idan an duba zancen ana gaskata magana Abu Sufyan da ta baya, ya ce ba mun yi maka wannan ba ne dan komai, mun san gaskiya ka sai dai illa hasada, sai dan hasad, ma'ana dan hasada. Abtagi hakaman ce zan nemi shi ne Ubangiji ya ce ba su jawabi, ma'ana ba su amsa. Yanzu bayan abin da Allah ya ban na daga gaskiya, na daga amanar saƙo, na daga saƙo na yana zuwa wahayi daga Allah. To a gairar Allah abtagi haka. Bayan hukunci da Ubangiji yake bayyana a hannuna kuma har nemi wani wanda zai ce ga yadda za a yi. Shi ne wanda aka ce inkari ne bisa cewa ba zan yi haka ba. Bayan wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba, sarki Ubangiji shine sarki wanda yake ya saukar muku da alkitab, ma'ana littafi shine mai alqur'an. Alqur'an ma'ana almatlu, abin karantawa. Ya saukar muku da shi mufassala a barabewa, shi yasa ake cewa ma da daga cikin sunayensa mufassal, ma'ana a barabewa ayoyi, aya bayan aya. Haka aka dinga saukar da ita. Wata ta sauka a Makka, wata ta sauka a Madina. Duk da wacce ka ganta bayan an yi hijira da kafin hijira kowane an yi makiyu ma qabla hijratin nazal wal madani min ba'daha min haythu hal, kamar yadda malam yake faɗa ko ba haka ba. Saboda haka akwai madaniyai, akwai makiyai. Kuma ina da juz'ai 30, kuma ina da hizbai 60. Shi ne ba wata ke izu 60, ma'ana alƙur'ani kadibi babban kundi. Kuma a kowane hizifi za ka sami ruba'ai guda huɗu a mushaful madani. A namu na nan rashin na gida za ka samu sumulai guda takwas. Kowanne kuma gashi nan an maka yadda za ka ji daɗin ɗaukowa daga gu kaza zuwa gu kaza. Wannan zai sauƙaƙa maka wajen tafiya. Sannan kuma mu'jizar ta ci gaba da bayan an san dama ayoyin a waƙafance suke, ma'ana tauƙifiye ne, sai kuma aka zo da lokacin da ake ɗiɗɗiga su, kamar da da ba a kai ga wasali ba da ɗigo aka zo ga wannan. A haka ma'anan akwai shi, amma ka da shi lafazin ne da sai dai a maka rubutu ba ɗigo ba wasali, ba kusa ba aya ba su, amma an san su a ka. To amma da aka zo kuma hali ya sa saboda yawaita shigar jama'a cikin musulunci aka dinga zuwa da wannan kuma haddasa kumsa da makamantansu, kuma haɓɓajinta ta wuce tsakanin aya ma da kumsa da sumuni da hizifi da juzu'i har kuma aka da ana kuma ƙidanyen kalma kaza da ta zo so nawa ta zo. Yanzu ka ba alƙur'ani fa guda nawa ce an lissafa ta, alif guda nawa ne an lissafa shi, ba guda nawa ce an lissafa shi. Da ba dan tsawaita lokaci ba, da na ɗauko da yadda Allah sai na gaya maka alif kaza ne a cikin alƙur'ani, ba guda kaza ce a cikin alƙur'ani, fa guda kaza ce, saboda malamai duk sun sufa da fili kalma kaza guda kaza ce a ciki. Kamar abin da makarantar mu suka yi, sai su yau da gobe ta samu ma rasa sai hafizin ƙur'ani cewa guda kaza ne. To su ga al'adar can asalin masu ilimin abin kamar su mazajen Laraba sun ɗan bambanta ko shan bamban ya kai da yawa tsakanin mu nan da mu ƙasa Hausa. Su idan mutum ya samu wannan abun to kuma sai ba shi shafi fanni, sai kuma a taskace shi. Wani ka iya samun sai za a ƙasa Hausa yana da shi a kansa, amma kuma ba lallai ya taskace ba, sai dai ya zo rubutu a Alƙur'ani ga ya sa barki ko ya sa kaza yana maka ishara tamaniya kaza kaza kaza. To kuma wannan ka ga wani lokaci ma a iya ijtihadin shi wanda yi sai ga ya gajiya wajen wani abun bai kai da shi ba. To amma yanzu Allah ya kawo zamani, yanzu akwai abin da za a sa na ala, in Aka zara Alƙur'ani, sai aka zara mata, aka ce sai a ɗauko fa, sai a rubuta, sai a ce so ake ki faɗi wannan guda nawa ne a ciki. An gane? To in ta baka da za ku kwan uku wuni, ku kwan uku wuni, ku kwan uku wuni, shafi bayan shafi, sai ka ce ga ɗaya na gano, ga biyu can, ga uku can, ga ku ta taskacewa. To insha Allah ku gama tsaf, sai ku kun zo daidai da lissafin wannan hadisi. Ina misali inda za a fi ganewa, da zan ce da kai ɗaya sau uku nawa za ta baka? Ɗaya sau uku nawa za ta baka? Uku. Sai na ce da kai uku sau uku nawa za ta baka? Tara. To in ka danna calculator zai baka haka ko ba zai baka ba? Abin da kuka yi da kanku an yi ala, in kai aka danna mata ita ma za ta baka. To haka shi ma ake masa. Allah ya samu dace. Shi yasa mun ce mufassal, wato ma'ana a bar rabewa ayi. To ba rabewa ayi ma'ana ta tsaya ba, ma'anan magana ta tsaya ba, har ma da rabewar mai ma'anoni, ma'ana bayan ma'ana. Shine zaka ga an ce akwai hukunce-hukunce, ahkam, akwai awamir, akwai annawahi, akwai at-takhbirat, ma'ana ba da labarurrukan an kaza, an kaza, an kaza, an kaza. Duk Qur'ani ya shafi wannan mufassala, gashi nan kuma har sai ka gaji da shi. Shi yasa zaka ga aka ce kitabun a'jazal khalqa, littafin wanda yake ya gajiyar da halitta kuma baki da saboda mai shine kalamullah, zancen Allah ne, kalamun qadimun la yamallu isma'u, tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyyati, kamar yadda malaki faɗa. Wallazina atainahumul kitaba, kaga wani da yake mun zaki ma'ana mun ba su littafi, su ne aka cewa Yahudu da Nasara, domin su aka soma shina a matsayin an aiko musu da annabi. Yahuda su aka fara shina suka yi cida a duniya annabinsu Annabi Musa, kuma an shaida cewa malamai ne. To Ubangiji ce ma'ana waɗannan da yake mun ba su littafi, an gane, kamar Yahudu kamar Nasara, ya lamuna sun yi shinan cewa ko suna shinan cewa annahu ma'ana ai al'amar wa sha'ani, lamarin da sha'anin munzalu, lalle abin saukarwa ne, ko munazzalu abin saukarwa ne, ba ɗaya ba ba biyu ba, sun tabbatar da haka min rabbika, daga Ubangijinka, bil haqq, ma'ana gaskiya ne. Kenan duk wanda yake musanta musulunci a yau, a tafiyar Yahudanci ko a tafiyar Kiristanci ko a tafiyar Musulmi ko a tafiyar da ma baya komai, to akwai wata jama'a tana nan a baya wacce ita an nemi ta ganin cewa masaniya ce, ta yi sani, ta san abin da take zuwa. Suwaye Yahudawa, suwaye su da Nasara, akwai ahbar, akwai ruhban. Ubangiji ce waɗannan jama'u sun san cewa abin da muka sauka maka gaskiya ne. To in kana kuma ta fuskar imani da ta fuskar dalili akali da ta fuskar dalili na kali, to za a gane cewa kuma annahu munzalun min rabbika bil haqq ko munazzalun min rabbika bil haqq, domin ga ayoyi nan suna bayyana wanda suke nuna gaskiyar lamarin tafiyar musulunci. Shi yasa mai abin ma ya ce wa ya khluqu ma la ta'lamun, kuma wani waje sai ce sanurihim ayatina fil afaqi ko fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Lalle za mu ta bayyana musu ayoyi daban-daban har sai sun tabbatar da cewa wannan littafin lalle kan daga Ubangiji kuma tabbatacce ne daga Allah. Kuma gashi nan ana gani, in baka da lafiya magani na ciki, in kana neman shirin hanya ko bin najmu ya tudu hanya tana ciki, in kana neman sanin kimiyya yana ciki, in kana neman a biya maka ka kaɗe wa kanka shedanu ko iskoka ko aljanu, addu'o'i adiya yana ciki, wala yaqudu hifzuhuma huwa al-aliyyul yana ciki. Abubuwa gashi nan ba abin da babu a ciki. Saboda haka ma faratna fil kitabi min shay. To fala takunanna min al-mumtarin. Ya fiye sallallahu alaihi wasallam, an ce an zartar da wannan amma ana nufin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi, domin annabi babu yana shakka a cikin abin da aka yi masa aika nasa. Kada ka zanto cikin wanda suke kaiwa da kawowa cikin abin da yake an saukar, ma'ana ana zantar da al'ummar manzon Allah ku riƙi wannan abin gangan cewa Qur'ani da kuke karanta gaskiya ne, lamarin da kuke kaiwa kansa gaskiya ne. Wa tammat kalimatu rabbika ko kalimatu rabbika, lalle zancen Ubangijinka ko zantuka ubangijin naka ya cika cif, ya cika tsir, sidika cikawa cikin haƙiƙanin gaskiya, ma'ana abin da muka baka ya Rasulullah gaskiya ne. Wa adala, kuma lalle a cikinsa akwai insafi, akwai daidaito, akwai saita kan al'umma, akwai zuwa da rayuwa wacce za ta baka ma'ana ta yanar duniya da ta ranar gobe kiyama. Ubangiji ya yi maka, ya baka, ya yi maka kyautai, ya kyautata halittarka, Ya gaya maka kuma idan ka yi biyayya ga sha'aninsa zai maka sakamako, kuma ga ni'imar da zai kai ka cikin aljanna. Shi yasa kai kuma kanka zama wanda zai zama ka ba da sunkuyan kuma ana akasin haka, domin kai zama sai ya zama kuma an kai mutum wani waje. Allah ya kiyaye.
Amin.
Domin shi a haƙƙin adalcinsa, in ya so ya kai bawa aljanna, in ya so ya kai bawa wuta. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahidatan. Saboda haka ikonsa ne cikin abin da yake ya zarta. To Allah ke mana muwafaqa ka haɗa mu cikin baya bayan nan naka gidan aljanna nan taka, aljanna firdausi, aljannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La mubaddila li kalimati, babu mai canjawa ga sha'anin ko lamarin zancen Ubangiji ko kalmar nan ta Allah, kalmar nan ta la ilaha illallah, wacce aka ce duk abin da ake faɗa a musulunci, duk abin da ya toto ƴaƴan wannan la ilaha illallah ita ta haifi komai, ba wani abu da yake zuwa ya wuce ta. Duk abin da ka gani an faɗa a musulunci daga cikin tiki kalmar Allah, kuma abin da take nunawa kalimatul tauhid, ma'ana kaɗai ta Allah, kaɗai ta zatin Ubangiji, cewar Allah shi kaɗai yake abota da gaskiya, cewa zancen da muka zo maka da shi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zance ne wanda yake daga wajen, cewa kai gaskiya ne, cewa musuluncin gaskiya ne. Saboda haka Ubangiji kuma huwa sami'u, shine mai ji, ma'ana yana jin duk abin da bayi suke kaiwa ga aikatawa. Sai a yi ta fatan kuma neman gafara Allah, Allah ya gafarta maka.
Amin.
Al'alim kuma masani daga dukkan abin da suke aikata, kamar yadda za a zauna da ke cewa zama ba kamar ya zama jihadi ba ma kama ba, ya ce rakana min jihadin asgar illa jihadin akbar, mun da ƙaramin yaƙi za mu tafi babban yaƙi. Shi kuma an ce jihadi ai kaga babu kakkauta a ciki. Inda na ba da kisa Khalid bin Walid, ana cewa za a shiga yaƙi da daddare, su ba sa yaƙi da daddare, ce ai ko a daren za a shiga. Aka shiga ko sai da aka yi galaba. To ga Uqbatu bin Nafi wanda ya kama da musulunci na da ya taho da gayyar sahabbai zo ya tadda kogi, aka ce ai ba hanyar wuce, ya ce ai ba haka za a wuce. Ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suna taka kogi sai hanya tana ka wuce. Imani kenan. Saboda haka ni da aka zo aka tadda a shi ne aka ce su salihan bayi idan hadari ya haɗu to ba hana su ja da baya a tafiyar tasawuf, an gane. A fiƙihu ne sai a sassauta kuma sai a ce a jam'i su a sassauta da maza kowa ya shige gida. Ya ake jam'i su ne? Sai aka ce idan an sallar lokacin sallar magariba ya sai a kira sallar magariba, to ba za a gabatar da sallah a lokacin ba. Dama ina so bayani dan a kiyaye. To sai a ɗan yi jin, an gane, ba a sallar al'umma, sai a ɗan yi jin kuna zaune haka jin can kuma sai a ce a Daidaita Sahu, to sai a yi sallar magariba. Shi mai sallar magariba sai ya canja mata salo. In za ka yi sallar ka ce alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka sai kai mata fiqh alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim. Ga mutane ka kama su amma kai kana ta jinsa, kana ta jinsa, kana ta jinsa, maliki yawmiddin. Ba su ake maza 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 ai maza kowa ya gudu ba masallacin ba. Kafin a yi da sallar al'umma ma kai akan ka sai ka yi jikin to ai jikin ma kamar ta yi. Ina fata an gane. To can kuma sai ka sallame. To kana sallamewa, to sai kuma a lasfika kuke kira sallah sai a kashe lasfika. Shi kuma liman ladan sai tashi a cikin masallaci ya sake kiran sallar isha. In ya sake kira sallar isha nan kuma ana ɗan al'adu da yan addu'o'i, to sai kuma a ce sau. An gane, an ce sau kuma sai a yi sallar isha. Don an sallar isha, wannan ba a mazhabin mu na imami nake faɗa malikiyan, to ba za ka yi shafa'i da wuturi ba a lokacin ba kuma. An gane, sai shafa'i ya ɓuya. An gane, kuma ba za ka zauna a masallaci ba. Eh, kowa sai ya tafi gida. Eh, saboda hikimar da ta samu kai wannan wani yanayi ne ya haifi kuka haɗe jam'i ya zama biyu. Na ɗaya yanayin hadari ko gan shi ya zo ganga-ganga, in ya zuba aka sallah aka sallar mutane, aka sake zuwa aka ce za a kira sallar isha su fito, ba wanda zai fito sai dai ladan shi kaɗai yi sallarsa. Kaga akwai taƙaitawar jama'a ko ba haka?
Ko kuma ba a zo an tsuge, ma'ana jini zuba yake kai, kuna cigowa masallaci aka tsuge, to ana magana ma inda ba zama ake ba, an gane? To a sallame kowa ya tafi sannan ku sake dawowa. Muka ce a haɗe jami'i. Ko kuma an yi an ɗauke amma hanyar ga ta can, a ce kamar da ka taho ta nan ga titi nan wajen aduwa nan kwatan nan ta a ce leƙa ka ga kamar kogi inda za ka taimaka ma kwata ta male duk ba hanya. Wani ce ai can ma da ya biyo kamar ya faɗi. To liman yana ji, to sai jinke jama'a sai ya haɗe jami'i, an gane? To sun tashi kuma sai kowa ya tafi gida. To an yi saɓani cewa an ce ka kowa ya zauna masallaci. To akwai wanda shi kuma kamar matafiyi ne, kamar da wannan risala da ke kawo ta Abu Zaid al-Qayrawani, kamar da shi kuma Shehu Halilu ya faɗa cikin motarsa. Sai ce a ba ana nufin cewa in kuma ce kowa ya tafi gida ba zaman ya zama bai halatta ba ne. Akwai wanda ya zame masa halacci. Yanzu kamar matafiyin da ya zo da kayansa ba inda ya fake sai masallaci. Masallaci ana cewa ɗakin Allah ko? To sai ya zauna masallaci. Duk kun fita shi ba inda za shi sai ya zauna nan. An gane? To shi wannan ka ce fita? Ai kaga ba ya fita. Ko kuma ka ɗauka kamar masallacin da yake an zamanantar da tafiyarsa. Masallaci ne amma kuma yana da wasu ofisoshi haka a cikinsa. An gane? Wancan ya fito daga nan da ya fito daga, amma duk a haɗe yake waje ɗaya. Kaga wasu umma ne na cikinsa da makamantansu wanda ana samu. Ko kuma aka ɗauka shi mai gadin kun tafi ba inda za shi nan ne gunsa da makamanta wannan. To an yi istisna'in waɗannan an togace. Shi wancan na faɗa kamar matafiyi, kamar a yanayin da ne. Amma yanzu matafiyi zo da kayansa a kulle ce ga ɗakin Allah masallaci zai kwana, sai mu ce ai nemi wani wajen. Ko ba haka ba? Wanda aka hana zai, wanda aka hana taimako zai musulunta, wanda ya musulunta, to an haɗa masa taimako ya tafi. Amma da ce zai zanga zama a masallaci sai mu ce ai nemi wani wajen. An gane dalili ba mu gama shirinsa ba. Ina abin yake, an taɓa tsuntsunta wani ya zo shababu aka ba shi kalma ya musulunta, sai aka ba shi aminci sai zauna a shababu kuma yana kaiwa yana kawowa sabon musulmi ana ta hulɗa da shi, ashe yana ta bibiya kuma ya injin shababu yake, yana observation nasa. Sai da ya gama fahimtar injin tsaf, an fita da safe kuma sai ya ɗau buhu ya kwance injin ya kwashe muhimman manya-manyan kayayyaki zuba a buhu, sai kuma ya yi gaba. Ina kasa injin, injin mai tsadar gaske. To yanzu baƙo ya zo ya ce, ya lalla annabi shi baƙo ne zai sauka a masallaci, sai ka ce zai fito da shi. Kai ka yadda? Malam Isa Waziri Allah ya ji kansa ya ce ga wani ya zo zai musulunta, ya ce to malam ga su nan irin karma karma ɗin nan. Ya ce to ko ba su da buɗe sai gidanka liman za su zauna. Ya ce to ka san ba ya ƙyalewa, ya ce ku ji wata magana daga yau kada wanda ya sake kama wani ya ce zai musulunta sai ce zauna a gida na iwar wajen. Ya ce to ai za a iya zama su uku ɗibga ɗibga kuma in kamar biyu zuwa uku ta yi. Ya ce ku hau gidan ku ko kansa ko za a hutu gaba ko ba haka. Aka ga wannan illolin can na baya ba su san su ba. Kaga wannan fiqhun dole ya haifi abu, fiqhul waqi' dole ya auku a yanzu. Shi ne ake so ka zama mulim, mutum mai hattara, ba kawai daga an zo maka da magana sai ka hau ba. A'a, wani abu yanzu a zo a binne ka kuma sai illa ta shiga sai a cutu. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya amintar da mu baki ɗaya. Saboda haka Allah cikin ikonsa, saboda haka wannan shine mai ji kuma al'alim wanda yake masani. To wannan jami'in haka ake haɗa shi, shi ne ake cewa jam'an suriya. Ma'ana abin haɗa akwai surin da sadi, akwai surin da sadi, akwai surin da sun. Wannan da sun ne wancan, akwai kuma wanda ake haɗa shi da sadi. Shi kuma kana tafiya, matafiya hali yayi, zawali ya sauka, mai mota ana ta ɗunguma tafiya, to sallar azhar yayi sai a jata, a jata, a jata, a jata, a jata. Sai yanzu kaga sallar azhar za ta shigo tun daga 12:30 misali. To kuna son za ku sauka ku yi sallah sai ku jata, ku jata, ku jata, 12:30, 1, 1:30, 2, 2:30, 3, uku ba kwata. La, ba uku ba kwata, 3:30, 4 ba kwata. Ana jo sallar la'asar ko? To duk ana cikin mutanen azhar. To duk an haɗu 4 ba kwata, sai ka zaunar da mutane sai aka yi sallah. Kana idan da azhar Ƙarshen mutanen azhar sai kuma ka jona musu la'asar. Na fata an gane. Ana haɗawa sai kuma a ɗau hanya sai tafiya. Shi ma nan jami'in sana gabatar da shi in hali ya yi. Akwai kuma da suke gabatar da na babu ne na Maliki, akwai wani kuma da suke gabatar da shi idan lokacin azhar yana shigowa, to kamar yadda suke ba su suna istilahi zaharani, ma'ana zuhrani, ma'ana azhar guda biyu. To yadda na azhar ne ya shigo, na la'asar ɗin shi ma ya shigo. Kamar masu airport za mu tafi aiki da ana zuwa 12:30 yanzu ko ɗaya ba kwata, to za a ga sun shigar da jam'i azhar da la'asar, an gane ko? Wannan ne da ba Maliki sai ke ce shi ba zai ba. To sai an hau kuma an tafi an je can kuma inda za a je ga sallar tana nema ta kubce ta shiga cikin kuma fawati, a shiga cikin kaza'i. To kuma nan zai soma mubadara yana cewa da ya sani, da ya sani. To shi ma suna gabatar da wannan. To sai a gabatar da sallar, sai a haɗe wannan da wannan. Akwai kuma da ya zo a aikace, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam nan kuma da aka yi sallar Arfa a Arfa, zawali na faɗowa kamar kashi 12:30 misali, sai ma'aiki sallallahu sai tashi aka yi sallar azzuhur, dama ƙasar sai aka yi biyu, sai aka haɗe da la'asar take. Shi ake cewa taqdim. Wancan shi ma taqdim wanda na faɗa da baya, wannan shine a aikace kowa sani dama haka ma ake, ba za a canja shi ba. Akwai kuma ta'khir, jam'u ta'khir, jam'u ta'khir, ma'ana jinkirtarwa. Shi kuma kamar yadda aka nuna a Muzdalifa, idan rana ta faɗa a Arfa, kaga sallah al'ummar za ku, to ba a ce ku yi sallah al'ummar a nan ba, ba a jaza muku ku yi sallah ba, sai ku ɗungumo ku zo Muzdalifa. Ta yi lokacin ta faɗi 7, amma kafin ku zo Muzdalifa, ko za ku zo 3 na asuba, to sai kun zo Muzdalifa za ku yi sallar magariba da sallar isha. Ta'khir, an gane. Ba lallai a ce sai 3 ba, ta yi 10 ma kun zo misali, in Allah ya huwace muku tafiya. To daga nan kuma ku kwana sai ku yi sallah ta asuba, sai kuma ku ɗau hanya Mash'arul Haram har ku zo ku yi jifa. Wannan shi ne kaɗan daga cikin dai jam'i wanda ake haɗewa idan hali ya yi. Amma dai wannan namu da ake cewa jam'a suriya, to jam'i ne wanda haƙƙinsa shi kuma a fiƙihunsa sai aka ce yustahabbu, an so, an gane, musallar mai maza kowa gaba da wasu. Mu kuma sai aka koyi tana ana karatu, shi kuma karatun ya zama jihadi. Kamar da na ba da a fiƙihun zamani, kamar ka ce a yau ɗin nan zaman mu nan, to a ce abin da ake a nan wani abu da za mu ƙabanta a ce canji muke na daloli, a ce da pound sterling da dala shi ake a nan halin. To mu ɗauka wannan yayyafin da ake, ana ji na ko? Zai hana mu zuwa? Na san na canza dala 1000 yau, na canza dala 1000, ina da 10,000 tawa a kai. In ana yayyafin zan iya fitowa in zo canjin don samu amfanin zuba a ko ba zan yi ba? Tambaya nake, zan ɗan sha buge ce ai yayyafi ake, ai ba zai yi ba. Zai yi? To shine ma'aikin sallama sai yake ƙabantawa da cewa raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. In baka fito sallar asubahi kai sallaci raka'atul fajr ba, to ka san abin da yake cikin ta na daga kwaɗayin lada ya fi duniya da abin da yake cikin ta. Ya fi duniya da abin da yake cikin ta. Raka'o'i guda biyu da ake kafin a yi sallar asuba. Ana biya Fatiha, a biya kuliya raka'a farko, ko kuma a biya Fatiha da kul huwallahu raka'a ta biyu. Wasu kuma sukan yi Fatiha, Fatiha, sai an samu haka. Wasu kuma suka daɗa da fa'ida, a yi Fatiha da alam nashara, nan kuma a yi Fatiha da alam tara kaifa. Amma suna cewa man qara'a bi alam wa alam lam tusibhu alam. Ma'ana wanda ya karanta da alam alam, to alam ma'ana wani abu da daga hankali ba zai cin masa ba a wannan wuni. Wasu kuma sai su haɗa alam alam guda biyu, sai kuma su haɗa kuliya da kulhuwa, duk akan haka dan falala. Amma duk ba wani abu ne wanda zaka ce ya zama lazim. Nana Aisha ta ce sai ya maza maza da sallar. Shahidin mu shine dai ka gane lagwadar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana samu a nan, to ta fi duniya da abin da yake cikin nan nata. To falalar da zaka samu cikin zaman ka yanzu a karatun Qur'ani a masallaci. A hadisi ya zo cewa mutane ba za su haɗu a masallaci ba suna karanta littafin Allah face sai rahama ta lulluɓe su. Ne na hadisi sai mala'ikun rahama za su cancake su. Sannan kuma Allah zai sa a ɗau sunan kowa a kai a fadarsa a ce wane ya zauna yau a masallaci.
Sannan kuma ina ta haɗu ma'ana hadisan ne. Wasu mala'iku suna nan suna yawo, suna zuwa nan sai su ce ga su, ga su, su muke nema da ma a ban ƙasa mu shaida a wajen Allah suna yi gasu nan, gasu nan. Wasu kuma wani hadisi ya sake zuwa, kuna zama kuna soma a'udhu billahi, to sai mala'ika ya zo nan daman ka ya zauna, sai wani ya zo hagun ka ya zauna. Ka zama kana cikin amincin Allah, kana makotaka su haka nan har mu tashi. Wani hadisi kuma ya sake daɗa ma'ana, wani mala'ika sai ya hau kanka, wani sai ya hau kan wancan, wani sai ya hau kan wannan. Daga nan har sai sun tankana da can sama, a ce me ake, a ce yau biki ake a ina, a rauda, a ina, a fada Allah, a ina aljanna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka. To in ka dawo kuma ta fuska fa'ida da falala, ana yi kamar ruwan yana zuba. To nan kuma da sai sun cewa idan ana ruwa kana addu'a nan kuma a an sa ce. To dan ka haɗa wannan fikihun sai ka ga zaman shine afdalu akan mai rashin zama, ko ba haka ba, ko ba haka ba. Ina ƙarfafa wanda bai kai ga hangen haka ba, wataƙila da an daɗe yanzu wani yana ta musu akan da kare ko yana ta abu haka. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana muwafaqa. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق.
فلا تكونن من الممترين.
ولا تكونن من الممترين.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا.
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 السميع العليم.
وهو السميع العليم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
نعم.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق.
نعم.
فلا تكونن من الممترين.
نعم.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا.
نعم.
لا مبدل لكلماته.
نعم.
وهو السميع العليم.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
نعم.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق. فلا تكونن من الممترين.
الله أكبر.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا.
نعم.
لا مبدل لكلماته.
نعم.
وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
نعم.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق.
نعم.
فلا تكونن من الممترين.
نعم.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا.
وتمت.
وتمت كلمات ربك.
Hamza, Hamza ne ko? Yawwa, وتمت.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا.
نعم.
لا مبدل لكلماته.
نعم.
وهو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Shi ma wannan wa huwa samiul alim la tabdila li kalimati, kama ana gaya duniya ne ba wanda ya sai canza musulunci. Eh, babban magana ce. Allah ya mana muwafaqa. Hasbunallahu.